Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin. Bidiyon mu na yau zan yi bayani ne akan, ko in ce zan nuna yadda ake sakawa YouTube channel two step verification, saboda YouTube sun kawo sabon doka wanda ya zama dole, wajibi ne ga duk wani mai YouTube channel ya saka wa channel ɗinsa two step verification. Idan ko ba haka ba, za ka wayi gari wata rana kwasam ka samu an rufe maka channel ɗinka ka rasa dalili. Shine muka ga ya kamata mu kawo bidiyo akan yadda ake sakawa channel two step verification dalla-dalla daga farko har ƙarshe. Ga wanda bai san yadda ake sakawa ba, sai ya kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe domin ya sakawa YouTube channel ɗinsa. Waɗanda kuma suka san yadda ake sakawa, su taimaka su yi sharing na wannan bidiyon zuwa gaba domin waɗanda ba su sani ba su samu su kalla. Amma kafin mu shiga cikin shirin kai tsaye, idan wannan shine farkon zuwanka zuwa channel ɗina mai suna Malmana Tech TV, ka taimaka ka danna mun alaman subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all. Ta haka ne kaɗai YouTube za su riƙa sanar da kai da zarar na ɗora sabon bidiyo. Mu shiga cikin shirin kai tsaye. Shi dai two-step verification wato wani tsaro ne da kamfanin Google ke baiwa duk wani channel, wato bayan password ɗinka da kake da shi, idan ka buɗe two-step verification za su ƙara maka wani password ɗin, ta yadda ko da mutum ya yi nasarar samun Gmail ɗin channel ɗinka da kuma password ɗinka, wannan channel ɗin ba za ta taɓa hawa kan wayarsa ba har sai ya samu wannan password ɗin two step verification ɗin. Saboda haka yana da kyau kuma ya kamata kowa da kowa, duk wani mai YouTube channel, ya samu ya saka wa channel ɗinsa two step verification, domin wannan doka ce akan YouTube, sannan kuma dokan za ta fara aiki nan ba da daɗewa ba. Wasu da dama na san ba su san two step verification ba, so yanzu za mu shiga cikin wato ainihin wani channel domin mu nuna muku abin da ake nufi da two step verification, yadda za ka gane naka a buɗe ne ko kuma a kulle. Domin gano two step verification ɗin channel ɗinka a kunne yake ko a kashe, kai tsaye za ka shiga cikin Chrome browser ne kamar haka. Daga can sama sai ka rubuta www.youtube.com, sai ka danna kai searching. Kai tsaye zai kawo maka wannan fiska. So daga can sama za ka kalli alaman arrow, wani jan arrow ya kalli sama, wani lokacin kuma za ka kalli ɗigo-ɗigo ne guda uku a gurin. So duk wanda ya nuna ma sai ka danna a kai. Kana dannawa a kai, daga nan ƙasa za ka kalli inda aka rubuta desktop site, sai ka yi clicking akan desktop site. Bayan ka yi clicking akan desktop site, zai canja yanayin wato ainihin cikin Chrome browser ɗin. So daga nan kuma sai ka sake danna can sama, za ka kalli alaman logon channel ɗinka a daidai nan gurin. So sai ka danna a kai, bari ya gama buɗewa. Yau wato kamar yadda kuke gani, gashi na ya buɗe, sai ka danna a kai. Kana dannawa, daga nan za ka kalli inda aka rubuta your channel, gashi nan, sai ka danna akan your channel. Kana dannawa zai kawo maka wannan fiskan. To sai ka danna inda aka rubuta customize your channel, gashi nan, wato nan ɗin nan, sai ka danna akan customize your channel. Kana dannawa zai kai ka cikin studio, zai kuma ƙara komawa ya shiga Chrome browser kamar yadda kuke gani, gashi nan yana searching, bari ya kammala ya wuce. Ok, bayan ya wuce, daga ya kawo muku wannan fiskan, sai ka yi zooming. Kana yin zooming, daga nan za ka kalli inda aka yi sign in na dala, sai ka danna a kai. Kana dannawa a kai kamar haka, zai buɗe maka monetization page. A nan ne za ka gano two step verification ɗinka a buɗe yake ko kuma a kulle. Kamar yadda kuke gani, gashi nan, daga nan za ku kalli cewa two step verification gashi nan a kulle yake, ba a buɗe shi ba. So ya za a yi ka buɗe wannan two step verification ɗin? Shine za mu nuna muku yadda za ku yi ku buɗe two step verification. Ok, bayan kuma ka je ka buɗe shi, so shine za ka kalli zai dawo kamar haka. Wannan ɗan alaman makullin zai tafi, zai nuna maka good. So shine wannan alamun ka buɗe two step verification ɗin naka kenan. Da fatan kun fahimci abun da nake nufi. To ya za a yi a buɗe wannan two step verification ɗin? Shine abun da za mu nuna muku a halin yanzu. Da fatan za ku biyo mu daga farkon wannan bidiyon har ƙarshe. Da fari, idan kana son ka saka wa YouTube channel ɗinka two step verification, za ka nemo application na Gmail ne kamar haka, sai ka danna a kai. Kana dannawa akan application na Gmail, yana buɗewa. Daga can sama za ka kalli logon channel ɗinka. Misali, idan kuma akwai Gmails da yawa akan wayarka, sai ka danna dai a nan ɗin. Kana dannawa sai ka zaɓi Gmail Ɗin da yake, sai ka zaɓi Gmail ɗin channel ɗinka. Idan kuma already shine a kai, shi kenan, ba damuwa. Za ka kalli inda aka rubuta "Manage your Google account", sai ka danna akan "Manage your Google account". Ok, yana buɗewa kamar haka, sai ka jawo gefen nan. Daga nan za ka kalli inda aka rubuta "Security", to sai ka danna akan "Security" kai tsaye. Yana buɗewa, sai ka ɗan haura kaɗan, ka haura. Daga nan za ka kalli inda aka saka two step verification. Idan har baka kunna ba, za ka same shi yana off, to sai ka danna a kai. Kana dannawa a kansa kamar haka, zai nemi permission ka ba shi dama ya shiga cikin Chrome browser, sai ka danna a kai. Ok, bayan ya buɗe ma wannan fiskan, sai ka ɗan haura kaɗan, za ka kalli inda aka rubuta "Get started", sai ka danna akan "Get started" kamar haka. Kana dannawa, zai kawo ka wannan gurin, zai nemi ka saka password na Gmail ɗinka, wato ainihin password na channel ɗinka kenan. So sai ka rubuta password ɗin a nan kamar yadda zan rubuta a halin yanzu. Ok, bayan ka gama saka password ɗin, sai ka danna next. Yawwa, yana wucewa kamar haka, zai kawo maka wannan fiskan, zai nuna maka wato irin wayan da kake amfani da shi. Gashi nan shine waya ta, kuna gani, Tecno Camon 15 ne. Kana zuwa ƙasa, za ka kalli inda aka rubuta "Continue", sai ka danna akan continue. Ok, yana kawo maka wannan fiskan. Daga nan ka lura cewar za ka kalli number a nan. So idan ka tabbatar numban ka ne a nan ɗin, so sai ka bar shi. In kuma ba numban ka ba ne, so sai ka rubuta numban ka. Kana rubutawa, daga nan ƙasa za ka kalli inda aka rubuta "Use another backup option", sai ka danna a kai. Ok, kana dannawa, a nan ne za su kawo maka wasu codes da yawa, kimanin guda ƙwaya 10 ne ina ga, ko sama da haka. Ga sunan dai a nan. So kai sai ka yi downloading nasu. Domin yin downloading, daga nan za ka kalli inda aka rubuta "Download", so sai ka danna akan download. Kana dannawa kamar haka. Ok, yanzu kai tsaye ya riga da ya yi downloading ɗin. To daga nan za ka kalli inda aka rubuta "Next", so sai ka danna akan next. Kana dannawa akan next, zai kawo maka wannan gurin. Daga nan za ka kalli aka an rubuta "Turn on". So a nan ne ake kunna two step verification. Kai sai ka danna turn on. Kana dannawa, wannan two step verification ɗin kan channel ɗinka kai tsaye ya buɗe ba tare da wani matsala ba. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kar ka manta, idan wannan shine zuwanka na farko, ka taimaka ka danna mun alaman subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, yadda za ka riƙa samun sababbin bidiyoyi na da zarar na ɗora. Sannan kuma idan ka daɗe da yi mana subscribe, ka taimaka ka danna mana alamar like, sannan ka mana sharing na wannan bidiyon ga waɗanda ba su san yadda ake buɗe wannan two step verification ɗin ba su sani. Na gode, na gode, sai mun haɗu da ku a wani sabon bidiyo.